Lokaci a kuma cikin wannan tasha namu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan hujja ko kuma wasu dalilai da ya sa muke son iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wasu suke gani mun zurfafa akan soyayyarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mana cewa inni tarikum fikum saqalaini, lallai ni na bar muku nauyaya guda biyu. Na ɗaya daga cikinsu shine kitabullah, littafin Allah, wanda a cikinsa akwai shirya da haske. Sannan kuma abu na biyu shine wa itrati ahli baiti, da soyayyar iyalan gidana a cikin zukatanku. Wannan hadisi ya zo daga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ya kake tunanin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mana waɗannan abubuwa guda biyu amma mu kasa aikata shi? Sannan ko baya ga haka ma, ba zai yiwu a ce mun so Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba amma kuma mun ƙi iyalan gidan shi. Kai ma ka san wannan ba mai yiwuwa ba ne, saboda in dai za mu so shi ko kuma za mu kama ƙafa da shi, to dole sai mun biyo ta hannun waɗannan ahlul baitin wanda ya bayyana mana su. Ina fata wannan zai zama dalili sannan da kuma hujja wanda zai gamsar da mutane akan dalilin da yasa muke son iyalan gidan Manzon Allah.